Yadda mamakon ruwa yake zuba na sama, yadda ya mamaye gurare ko ina da ko ina. Yadda mutane suke gudu a cikin ruwa, wanda wasu sun kasa samun inda za su fake. Ana ruwa gashi nan shaguna kowa ya fito, yadda ruwa ya yi yawa ana neman tallafin mutane. Muna ta addu'a Allah ya tsayar mana daga wannan, kuma gwamnati ta duba da ita hukumar ta kasuwa ta duba yadda abubuwa suke tafiya. Don yanzu kana shagon kama ana ruwa baka tsira ba, haka gidanka ko ina da yadda kuke gani a yanzu haka, a yanda kamar yadda nake gaya muku yadda ruwa yake ambaliya, yadda ruwan yau ya ambaliya kenan. Yadda za ku ga shagunguna kamar yadda na gaya muku side by side a yanzu haka dai ku duba ku gani yadda yake ruwa yake bi mamako yana tafiya. Ka duba yadda mutum duk wanda ya zo a yanayin yadda abubuwa tafiya, gaskiya ba abin da za a cewa sai dai a ta addu'a Allah ya yi Allah ya kawo ɗauki akan wannan abu da ake. Dan a yanzu haka mutane fitowa suke daga cikin shagunansu, masu kasuwa, kasuwa ta tsaya, sauran abubuwa ana neman tallafi da addu'a. Gwamnati ya kamata ta duba wannan al'amura, ta duba wannan al'amura na duba hanyoyi da hanyoyin magudanan ruwa na Kano State. Ga mai girma gwamna, duba ga yadda abubuwa suke tafiya, ga kuma hukumomin kasuwa, ku duba dai ku gani yadda ruwa yake zuba, ruwan sama. A yanzu haka ko kamar yadda na faɗa a baya, a kowane shago a yanzu haka yana cika da ruwa. Da haka ya kamata a duba kamar yadda na yi bayani a can baya a nan Nasarawa Local Government da yake Kano State, wacce take a yanzu haka a Kaba. Yanzu haka yadda abubuwa suke gudana, kun ga yadda mutane suka koma suke tsimi-tsimi suna ta harkokinsu, amma harkoki gaba ɗaya sun tsaya sakamakon ruwa da ake shagunguna. A yanzu ni ma kaina yadda kuka gani gashi nan ruwa ya kawo har gwiwa. Wannan kaɗan kenan daga ciki, ba ma mu je babban gurin da ruwa ya yi wannan ba, sakamakon ni kaina.